Ɗan wasan gaba na Paris Saint-Germain wato Kylian Mbappe ya amince da komawa Real Madrid da ke ƙasar Spaniya a kakar wasa ta bana. Kaftin ɗin Faransa mai shekara 25 ya shaidawa PSG yana son ya bar ƙungiyar a watan Yuni na bana. Ana sa ran za a ƙulla yarjejeniyar da zarar ƙungiyoyin guda biyu ba za su haɗu da juna ba a gasar zakarun Turai ta bana. Ɗan wasan da ya lashe kofin duniya a shekarar 2018 shi ne ɗan wasan da ya ci wa PSG ƙwallaye 244. Kylian Mbappe ya so barin ƙungiyar PSG kafin watan Maris na shekarar 2023. Don haka a ranar 13 ga watan Fabrairu na bara ya samu damar tattaunawa da shugaban ƙungiyar wato Nasser Al-Khelaifi domin ya gaya masa cewar zai koma ƙungiyar Real Madrid. Bayan da rahotanni suka bayyana ranar Alhamis ɗin da ta gabata cewa zai bar ƙungiyar, an cire Mbappe daga jerin 'yan wasan da za su fara buga wasa da ƙungiyar Nantes ranar Asabar. Amma daga bisani ya shigo daga benci har ta kai ga ya zira ƙwallo a bugun fanareti yayin da PSG ta tashi da maki 14 a teburin gasar na Ligue 1. Mbappe zai rattaba hannu da ƙungiyar Real Madrid tsawon shekaru 5 wanda zai dinga karɓar euro miliyan 15 da kuma allowance da ya kai euro miliyan 150 wanda ya daidai da naira tiriliyan 2.6. Tuni kocin Real Madrid wato Carlo Ancelotti ya yi tunanin yadda zai yi amfani da Kylian Mbappe da zarar ya zo ƙungiyarsa. Ana sa ran ɗan wasan tsakiya na Croatia wato Luka Modric zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan kakar. Akwai yiwuwar Kylian Mbappe zai gaji riga lamba 10 kwatankwacin wadda yake sawa a ƙasar Faransa. Mbappe ya lashe kofin Faransa a ƙungiyarsa ta Monaco kafin komawarsa Paris Saint-Germain. Yana ɗan shekara 18 a shekara ta 2017, kafin daga bisani a shaida cinikinsa a kan euro miliyan 180. A dunƙule, Kylian Mbappe shine fi kowa zira ƙwallaye a wannan ƙungiya, inda ya ci ƙwallaye 244 ya kuma taimaka aka zira ƙwallaye 93 a wasanni 291 da ya buga a ƙungiyar. Kylian Mbappe kuma ya taimaka wajen lashe gasar Ligue 1 har sau biyu a ƙungiyar. Kylian Mbappe ya so barin PSG a matsayin kyauta a kakar wasa ta shekara 2021 zuwa 2022, amma a ƙarshe aka lallaɓa shi ya ƙara kwantaragin shekara 2 da zaɓin ƙarin shekara ɗaya.